Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da suke kallon mu da sauraron mu, muna muku fata alkhairi na bibiyan mu a wannan kafa ta Hausa Islamic Social Media. Insha Allah ta'ala wannan shine bidiyo na huɗu cikin wannan karatu ko kuma bayani na littafi na ake cewa Muftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji. Kamar da a bidiyon mu na uku mun yi bayani, kai tsaye mun shiga ɓangare na gaba wanda ake ce mishi makullin zuciyar namiji, mun ba da makulli guda biyar. Insha Allahu rabbal alamin. Yanzu kuma za mu ci gaba, za mu tashi a makulli na shida kenan. Insha Allahu rabbal alamin. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafin mu na Hausa Islamic Social Media. Wannan shine makulli na shida, shine kada ki dinga kawo ƙarshen tattaunawa ko kuma wata gardama ko kuma a ce wani bayani da yake miki, to ki kawo ƙarshensa kamar matsayin wani umarni kike ba shi. Domin saboda mutum baya iya jure lokacin da yake bayani kawai kai tsaye a datse masa magana ba tare da ya isar da saƙon da yake so ya isar ba. Namiji baya son macen da duk lokacin da ya zo yana miki wani bayani ko ke wani tattaunawa, a lokacin ki kawo ƙarshen wannan tattaunawa taku, kin ga cewa eh na ji ya isa, eh haka ne ban na so, ya isa ni ka ƙyale ni ko makamantan haka. Waɗannan abubuwan namiji baya son su. To kin ga kamar kina kawo ƙarshen tattaunawa ku ne. Duk lokacin da yake baki wani labari ko wani bayani ko da baki jin daɗin abin, ki tsaya ki saurare shi. Eh, shine mafi a'ala. Amma kin ga eh na ji ƙin ya isa kaza kaza kaza. Wannan kin ga abun nan da yake bai yi ba. Ya kamata ya zamanto kin gyara hakan ƙin zai taimaka miki wajen ganin kin mallake mijinki insha Allahu rabbal alamin. Idan kina yi ki kiyaye, idan kuma baki fara ba to kada ma ki fara. Namiji baya son wannan. Makulli na bakwai shine kada ki kawo ƙorafin cewa ai baya nuna miki soyayya ko rashin soyayya da yake nuna miki. Kasancewar mutum shi mai iya soyayya ne amma da tausasa soyayya amma ba a aikace ba. Galibi an yi ganin su na fina-finai da wani sauran tarihace-tarihance da ake yi na ƙarya na wasu masoya a can baya. To amma idan ya zamanto kina kulawa da hakan ƙin, domin shi abin da ake so ki gane, lokacin da aka yi aure a lokacin soyayya yin ta ne ake yi. Can da ba ku yi aure ba soyayya ce take yi da ku. Kina son sa yana son ki da ƴar ƙuruciya da ya sauransu, ana so a mallaki juna. To yayin da aka mallaki juna aka shiga gidan aure, to a lokacin ba ita soyayya ce za ta yi da ku ba. Irin na can lokacin da kuke yake zuwa hira kina kyauta masa kaza kaza. A lokacin da aka shiga gidan aure to ita soyayya ce ake so ku yi da ita. Jayo ta ake yi malama. Ba wai kawai tsaya ba aiki a ce ke dole sai ya nuna miki kaza kaza. Ke da kanki za ki jawo soyayya kuma za ki gani kin jawo tashin cikin ruwan sanyi ba tare da an samu matsala ba. Can kina tarairayarsa ba kya son laifinsa, ba kya son fushinsa, ba kya son kaza kaza, kina kyautata masa kamar ki haɗiye shi, kamar ki tsuga shi a cikin tsomi ka lashe ki lashe tsabar soyayya kamar tantabare. To can soyayya ce take yi da ku da ƴan abun nan. Amma yanzu a nan soyayya ce ake so ku yi da ita. Ki dinga nuna masa tsantsan soyayya, kina nuna masa ƙauna da kulawa yadda ya kamata. Ba wai kullum kika kawo ƙorafin baya nuna miki soyayya ko makamanta haka. Ko da baya nuna miki, ya aka yi baya nuna miki, ke ce ba kya abin da zai nuna miki. Muddin kina yi abin da zai nuna miki soyayya to zai dinga nuna miki ƙwarai da gaske. Mace fa don canza namiji ba wani abu ba ne. Nan da nan Allah ya ba ku baiwa da hikima ta wannan ɓangaren. To ya kamata namiji baya son kin ga kawo ƙorafin baya nuna miki soyayya ko makamanta haka. To yana so ya zamanto ke ki dinga nuna masa soyayya, sai ki jawo tasa cikin ruwan sanyi sai ga ya ƙara son ki ya ƙara ƙaunar ki. Abin da baya miki ba sai ki ga ya dawo yana miki cikin ruwan sanyi insha Allahu rabbal alamin. Abu na takwas shine namiji yana so baya so ya zamana shi kaɗai ne a cikin rayuwar mace. Idan kin ga kada ki yi mamaki ko kuma kada ki ji haushi da yana jin haushin alaƙar ki da wasu samarin ko da wasu mutanen gefe. Domin shi namiji yana da kishi ƙwarai da gaske. Baya so ya zamana akwai wasu ko da ba soyayya kuke kuna alaƙa da su. Shi ya fi so ya kasance shi kaɗai ne a cikin rayuwar ƴa mace, shi kaɗai yake watayawa yake morewarsa a cikin zuciyarta. To don haka mata ku kiyaye, da yawa mata aka samu wata da aurenta ma tana biye-biye ko da ba soyayya ake ba ana alaƙa da wasu mazan. Wanda mazan wannan ba sa son kina rage wa kanki soyayya da ƙima ne da daraja. Kuma zargi ma sai ya shiga. Ko kuma kafin ki aure na kin samu wanda yake son ki da sauransu, ya je an yi magana aure ko makamancin haka kuma da gaskiya ne.
To duk wani alaƙa da wasu samari, duk wanda baku da wani alaƙa da su ma, ya kamata ki ja da baya da wannan. Saboda kada hakan yayi tasiri a kanki. Kuma hakan ƙin ma idan ya ji labari ko ya gano ki, kin ga ki rage kanki ƙima da daraja. Domin ita mace duk yadda kike son shi, kike ƙaunarsa, in dai za ki haɗa shi da wani, to tabbas watan wata rana sai Allah ya tona miki asiri ya gane ki. Domin namiji yake da wahalar ganewa, amma mace duk yadda yake, wallahi wata rana sai dai ya gane ki, to sai dai kawai ya ƙyale ki. Eh, shine kawai. Namiji ne sai ya so wata ma a can waje da wuya da wahala ki iya gano shi, amma shi idan kin masa haka to zai iya gano ki kuma cikin salama. Saboda ita mace gaskiyar soyayya take nunawa. Da zarar gaskiyar wannan ta kauce, to shi kenan fa an samu matsala. Za a iya gano ta cikin ruwan sanyi ba tare da an samu wata matsala ba. Don haka ya kamata ki kiyaye. Idan ya zamanto baya son haka, baya son ki alaƙar ki da wasu, ki ja da baya ki bar wannan domin ƙara samun kin mallake shi yadda ya kamata, ya ƙara miki yadda, ya ƙara miki kima da daraja, kuma ya ganin ki da mutunci, kuma yana ganin ki da gaskiya da riƙon amana yadda ya kamata. Ke wai ta mace in ta taso shi mu taso namiji saboda Allah da gaskiya. Wallahi wannan gaskiyar soyayya da kika nuna masa yakan sa ma ko da akwai wata a can take jan hankalinsa, wallahi za ki gani ke kin jaye hankalinsa gabaki ɗaya, baya ganin ta. Kin ga na gaya muku kamar da na muku bayani a can wurin. Nace namiji yana son mace mai daraja. Duk yadda yake son ya ga mace a titi ko makamanta haka, wallahi yana son mace mai daraja. Ke kuma ki yi ƙoƙarin ki samu wannan daraja a gare shi a cikin zuciyarsa. Idan kika samu shi kenan kin gama mallake shi kaf, kada ki ma tsammanin ko kin ga wani tunanin ko zai so wata a can waje. A'a, ai tun da ya same ki yake ganin ki da ƙima da daraja shi kenan ta riƙa diya. An wuce babu. Wannan shine. Abu na tara shine ki yi ƙoƙarin shagaltar da shi a cikin abubuwa na ban sha'awa irin na yara, kamar wasanni waɗanda irin na yara. To namiji yana buƙatar haka. Mutum yana son waɗannan wasannin komai girmansa kuwa, komai shekarunsa kuwa yana son wasan irin na yara. Da duba soyayya na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kun ga da shekarunsa masu yawa, amma Nana Aisha da ƴar ƙuruciyarta wata rana ta tsale bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam radiyallahu anha, wata rana ta ce ai tsere, wata rana ta tsere masa, wata rana shi ma ya tsere mata. Haka dai, haka dai kun gani wasanni gabaki ɗaya da me ake so shagwaɓa da dai sauransu. To namiji yana sa haka, ki ringa idan ki samu makullinsa ki taushe zuciyar tashi ki maƙale ta sai ke kawai ke kaɗai ba tare da ya so wata ba. To namiji yana son haka, dinga masa wasanni yadda ya kamata irin na yara wanda za su shagaltar da shi ya ringa samun farin ciki da jin daɗi. Domin namiji yana son haka a gurin mace. Wannan kenan. Idan za mu ɗan ba da bayani dangane da wani bawan Allah, ana tambaye shi, kai me yasa baka ƙara wa matarka kishiya? Kai kullum da mace guda ɗaya. To ashe shi akwai abin da ta maƙale take masa a gida. Yadda aka tiƙe shi wata rana sai ki ba da labari cewa abin da ya sa ba zan ma matata kishiya ba. Abin da yake burge shi, yake ƙara burge shi, yake ƙara jin sonta da ƙaunarta. Shi wani lokaci ko sai tarin yawa idan zai fita da gida, to fa sai ya zo ƙofar gida an yi sallama sai ta zo da baba ta cakume shi, ta washe da kuka, ta ce yanzu tahiya za ka bari, ta yi ta kuka. Da ƙyar ya lallaɓa ta, ya ce yi haƙuri da kaza da sauransu, da ruwan sanyi ta zauna. Cewa wannan kukan da take masa da irin abin da ta yi na shagwaɓa, ko da ya je gurin kasuwa ko ya je gurin aiki, cewa yana tuna wannan abu. Kullum hankalinsa ya yi ƙoƙari ya kammala abin da zai kammala ya dawo gida. Idan ya dawo gidan ma yana shigowa salamu alaikum, ta zo ta cakume shi, ta kalle shi, ta yi farin ciki, ka tafi ka bar ni, tana mashi shagwaɓa da sauransu. To wannan yake sa ya ke tasiri a cikin zuciyarsa. Namiji yana son wannan, yana son shagwaɓa da dai sauransu. To kin ga wannan kaɗai ta riƙe, bata masa komai, wannan kaɗai ta riƙe kawai sai zamanto ta yi tasiri a cikin zuciyarsa har yake ji ina ba zai ƙara miki kishiya ba sakamakon abin da take masa wannan na shagwaɓa da sauransu. To ya kamata ke ma ki ƙirƙiro wani abu naki yanda zai zamanto ya shagaltar da shi, ta yanda za ki mallake kayan shi, kayan ki yadda ya kamata, ta yanda kuma har ki gama har baya so ya ƙara miki kishiya saboda ya samu wadda take ta musamman a cikin gida. Wannan kenan. Abu na 10 shine namiji duk lokacin da ya buɗe zuciyarsa ya bayyana wasu al'amura na sha'anin kuɗi ko na sha'anin matsalolin kasuwanci ko na gurin aiki, to baya buƙatar ki dame shi akan wata magana ko wata hanyar da ba ita ce mafita ba. Domin shi a lokacin yana so ki ya saurare ki ne ko za ki ba shi wata mafita akan sha'anin da yake ciki ko da yanayin da yake ciki. So tarin yawa za ka samu mata lokacin da ya kawo matsalar kuɗi ko matsalar kasuwanci ko kuma sha'anin aikin su da yake samu, to.
To a lokacin nan ya ɗauke ki abokiyar shawararsa, yana buƙatar mafita ne. Ba wai ki dinga kawo wata maganganu waɗanda ba mafita ba ne, to wannan yana baƙanta masa rai ne, kuma kin ga ya zo da damuwa baki magance masa. Saboda duk duniya babu wanda ya kamata a ce tana magance damuwar mijinta kamar da ke da ki kasance abokiyar rayuwarsa, wato ke matarsa kenan. To da haka duk lokacin da ya kawo wannan ƙadiyya, ki yi ƙoƙarin ya za ki bashi mafita, ki tarere shi yadda ya kamata. In matsalar kuɗi ce, ki lallaɓa shi, ki dinga ba komai, kin gano babu wata damuwa kaza, to wannan yake ƙara masa ƙarfin gwiwa. Haka zalika in matsalar aiki ko kasuwanci kaza kaza baya ta yadda ya kamata, ki ƙoƙari ki bashi mafita ta hanyar tunanin ki ke ma, ko da bata zamanto 100% ba, zai amfani da ita kuma zai ɗauke ta ƙima da daraja. Kuma sai zamanto wannan shawarar tashi in aka ci sa'a ma ta shiga, kin ga kin ƙara buɗa masa wasu hanyoyi na daban, sai ƙara miki ƙima, ya ƙara miki daraja, ki ƙara yin tasiri a cikin zuciyarsa yadda ya kamata. To ya kamata ki ringa yin haka. Wannan abubuwa guda 10 kenan muka zana. Mun zana biyar yanzu, mun zana biyar a can a bidiyon mu na uku. Insha Allahu ta'ala za mu shiga makulli na 11 a bidiyon mu na gaba insha Allahu ta'ala. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Hausa Islamic Social Media a bisa YouTube Hausa Islamic Zandar TV, da ku rubuta za ku samu wannan bidiyo daga farko har zuwa wannan, da kuma bisa Facebook, bisa page Hausa Islamic Zandar, za ku samu waɗannan bidiyo da ma sauran gurfukan mu insha Allahu ta'ala. Muna ƙara maimaitawa don masu buƙatar waɗannan littafi ko da sauran wasu littattafan ma, ga lambobi na a ƙasa, sai a tuntuɓe mu insha Allahu rabbal alamin. Ku ci gaba da bibiyan mu da mun ba ku waɗannan makullai kala daban-daban insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.